Yi magana cewa maddi ya kasu gida biyu ne, maddul asli, maddul far'i. Idan an ce maddul asli shine adamu wujudul hamza aw sukun, maddin da in zaka gan shi shi ba hamza ba sukun, irin su maddul aridul liskun, irin su maddul lin, irin su maddin da ake kira sifatul lin, baka ba hamza ba sukun. Maddul far'i shine wanda ake za sababuhu alhams aw sukun, a samu hamza ko kuma a samu sukun, wanda shi muka fara gana a satin da ya wuce, muka fara kawo misalai. Da haka wani ya min tambaya shi ma yake cewa to wai waɗannan maddojin da muka yi a baya, mun yi maddul munfasil da maddul muttasil guda biyu, wai to su maddul muttasil a nan yake ko a nan yake? Ga tambaya ce mai kyau, in ban manta ba dan Maiduguri ne ya kira ni. Maddul mun yi maddul muttasil a nan yake, mun yi maddul munfasil shi ma a nan yake, saboda dukkaninsu za ka ga akwai hamza a dalilin zuwansu, ko ba haka ba ne? Malam Mansur ya yi magana cewa a ƙara misalai, to yau na zo da misalan da yawa yanda kowa zai daɗa fahimta ina ka dusa. Kowa ya buɗo chapter 46, sura ta 46, suratul Ahqaf, Hamim, tanzilul kitab min Allahil azizil Hakim, ma khalaqana as-samawati wal arda wa ma bainahuma. Yanzu tunda ba nan muke ba, za mu ajiye wannan a gefe shi shi kadai, muna magana akan wancan. So maddu, muna da maddul, muna da muttasil, muna da kuma munfasil, sai mu musu haka haka. Wanne ne muttasil? Wanda ya zamto ya zo a kalma ɗaya. Wanne ne munfasil? Wanda ya zo a ƙarshen kalma ya fara a sabuwar kalma hamza ɗin. Ma khalaqa na samawati wal arda wa ma bainahuma, aka ce wa ma baina huma, sai aka ce illa bil haqqi. Kun lura an ce wa ma baina huma, ga madda alif ko ya ƙare a kalma, illa bil haqqi a sabuwan kalma, kuma illa ɗin hamza ne. Na yi bayani cewa hamzan da muke kallo ba ruwanmu da hamza fata, hamza kasra, hamza don ma, hamza kawai muke kallo. Illa bil haqqi wa ajalin musamma wallazina kafaru. Oh, na juya fa, bara an juya nan rubutun kawai. Munfasil wannan shine wanda yake rabewa, wannan kuma tunda na riga na fara rubuta ayar, wannan sai zama shine muttasil wanda yake a haɗe. Sai wallazina kafaru, sai aka ce amma, sai aka ce mene? Unziru, haka ne? Amma unziru, kaga amma ga madda alif ya miƙe ko? Kalman gaba sai fara da mene? Hamza ko? Shine maddul munfasil wanda yake arabi. Wannan kalmar ta kare da harafin maddi, sabon kalma ya fara da wani. Eh, a'a, wajib dai. Eh, ya ce fa wajibun in ja'a fa wajibun in ja'a hamzun ba'da mad fi kilmatin wa za bi muttasilin yu'ad. Muttasil shine in la yastajibu lahu wa man adallu mimman yad'u min dunillahi man la yastajibu, sai aka ce lahu ila yawmil qiyama. Haka ne ko? Wannan lahu din maddi, harafin maddi ne shi ma. Sai na ce dukkanin ku kalli nan a Qur'ani, kowa ya kalli wannan hudin zai ga wata wawun yar karama a ƙasa. Ku duba, man la yastajibu lahu ila yawmil qiyama, kamar layin ƙarshe kenan a shafin ko? Akwai wata ƴar wawun karama a ƙasa ko? Wannan ya nuna cewa akwai wawun kenan a nan. To dama wawun in ta zo sharaɗi ne harafin bayanta ya samu mene? Damma. To gashi ya samu damma. Man la yastajibu lahu ila yawmil qiyama. Wannan abin da ya faru kenan, wa hum an du'aihim ghafilun. Can gaba in ka je zaka haɗu da faɗan Allah, wa ma adri ma yuf'alu bi wala bikum. Wa ma, sai aka ce adri, wa ma adri ma yuf'alu bi, ma adri, kaga ma kalma ta ƙare, Adri sabuwan kalma ne. Ma yuf'alu bi wala bikum in attabi'u illa ma yuha ilayya, illa ma yuha ilayya. Wannan shine maddul munfasil, waɗanda suke rabuwa. Sai misalai na biyu wanda ake cewa maddul muttasil, kamar yadda Allah ya ce wahum an du'aihim ghafilun, wahum an du'aihim ghafilun, wahum an du'aihim ghafilun, ghafilun. Mun tuna ba yawa. Wahum an du'aihim ghafilun. Wahum kalma ce, an kalma ce, du'aihim kalma ce. Du'a ga alifin madda nan ko, sai ga hamza a ciki. An du'a'i a kalma ɗaya shine muttasil, wanda yake zuwa a kalma ɗaya. Wa hum an du'aihim ghafilun. Ka wa idha hushira an-nasu kanu lahum a'da'a a'da'an wa kanu bi'ibadatihim kafirin, bi'ibadatihim kafirin. Kanu lahum a'da'a, kanu lahum a'da'a, kanu lahum a'da'a. Wannan a'da'a jam'i ne na adu ko? Ka kalma ɗaya ne, ga harafin maddi ga hamza a cikin kalma. Wannan shine maddul muttasil. Kamar yadda Allah yake cewa qala alladhina kafaru lil haqqi lamma ja'ahum, lamma ja'ahum, lamma ja'ahum, ja'a. Wannan mi misali da shi iza ja'a nasrullahi wal fath a wancan abin can wajen ya ce min bani Isra'il, min bani Isra'ila ala mithlihi fa'aman. Isra'ila, Isra'ila, Isra'i a kalma ɗaya, harafin maddi hamza a kalma ɗaya muttasil. Sannan can ya ce jaza'an bima kanu ya'malun, jaza'an bima kanu ya'malun. Jaza'an kalma ɗaya ne, ga harafin maddi. Wannan su ne misalai wanda za mu ƙara don fahimtar darasin da ya wuce a baya. Akwai mai tambaya dangane da maddoji guda biyu, maddul munfasil da maddul muttasil? Akwai wanda ke da tambaya game da maddul munfasil da maddul muttasil? An kun yi shiru yana nufin cewa kun fahimta, kawai mu ci gaba fa. Kuma ku kuna hukunci da waɗanda muke karatu da su ne, misali online, waɗanda duk abin da kuka ce a nan kawai su ma eh ne. In kun ce kun gane, su ba sun gane. Za mu iya ɗaurawa kenan. Sai mu je maddi na uku, wanda shi ma yana under maddul far'i ne. Shine maddul badal. Badal. Me ma'anan badal? Me ma'anan badal? Abin da ya kamata ya zo haka. Abin da ya kamata ya zo haka, sai aka ce kai dawo baya. Kamar ya asali muna samun harafin maddi fata a nan, haka ne? Sai a samu hamza a gaba ko? A to yanzu hamzan za a fara samu, sai a samu harafin maddi. Hamzan yanzu sai ta koma baya. Kishiyar maddul munfasil da maddul muttasil, sawa'un ya zuwa aya a kalma ɗaya ko a kalma biyu, ya zamto dai cewa hamza ita ta fara zuwa. Wa yazdada allazina amanu imana, Imana. Ku kalla ka'idar da muke da ita na maddi shine a samu ya'un mai sukun, harafin baya kasra, haka ne? A samu wawun mai sukun, harafin baya damma. A samu alifin mai sukun, harafin baya fataha. Ina gani ka'idar mu haka take aiko da malamai suka faɗa mana ko? To kalla, ba ga ya'un mai sukun ba, harafin bayanta ba kisra ya samu ba, to kuma harafin bayanta hamza. A madadin da muka samu wannan ka'idar ya zamto wannan mimun ɗin nan hamza ne a wajen, sai zamto hamzan a baya ya zo mana. To wannan shine maddul badal, hamza ta zo a baya, sai ka'idar ya'un sakina, wawun sakina, madmum ma qablaha, alifus sakina maftum, sai ya zo a gaba. Shine maddul badal. Misali na gaba, ya ayyuhallazina utul kitaba aminu. Ya ayyuhallazina utu alkitaba aminu bima nazzalna. Utul, wawun mai sukun in ya zo, harafin baya mai zai samu? Damma. Sannan harafin bayan kuma menene? Shine maddul badal. Mai jazari yana cewa badal ka amanu wa imanan huza. Maddul badal shine kaman ka ce amanu, ya ayyuhal ladhina amanu. Wannan amanu din zaka wasu lokuta ana mai haka ne aiko amanu, ko ba haka ba ne? Wannan amanu din da aka mai maddi haka, an aka mai haka amanu, wasu suna cewa asalin shi a amanu, a amanu, a amanu, ce amanu. Za ka gani cewa amanu. Yanzu a nan amanu ɗin nan, in ka dawo da shi bisa wannan ka'idar amanu, ka san me yake nufi? Kana da a, kana da kuma a, kana da ma, nu. Ga harafin maddanka alifin ne, harafin bayan shi ya samu fataha kuma hamza ne, shine maddul badal. Badal shine a samu hamza a baya sai ta cika mana ka'idar da ake nema na kisra ko fataha ko damma. In kisra ta samu, harafin baya ya zama, harafin gaba ya zama ya'un, imanan. Idan ya zamto an samu hamza a baya na a tsaye, sai zamto hamzan ta samu damma, harafin gaba ya samu wawun, ya zama wawun, utul kitaba. Sai kuma alifin amanu, shine maddul badal. Na'am. Eh.
Alifu ne kawai da shi ya zo farko banda sauran?
A shi yafi yawa, bai zama lalle ya zamto shi kadai ba, amma dai shi yafi bayyana. So me yawanci ana mai jabi ne shi, kamar yadda mai littafin Al-Burhan fi Tajwidi Al-Qur'an wa ma'ahu Risala fi Fadail Al-Qur'an fi Tajwid Al-Qur'an, Al-Burhan fi Tajwid Al-Qur'an, yake cewa wa hukmuhu al-jawazu li qasrihi harakataini, shi ja biyu ake mai. Ya ayyuhal ladhina amanu. To a kira'ar Warshu zaka ji jan yafi fitowa, amma kira'ar Hafsu jan wani lokaci zaka ji ba kaman baka ji shi ba. Wannan shine maddi na uku wanda ake kira maddul badal. Yanzu mun taba uku a nan ɓangaren, haka ne? Waye yake da tambaya game da ɗaya daga cikin maddoda da ake da su, maddul far'i guda uku da muka yi magana a kansu? Mun yi magana akan maddul far'i. A ƙarƙashin maddul far'i muna da maddul muttasil, munfasil, badal. Maddul muttasil shine a samu harafin maddi ya zo, hamza ta zo a kalma ɗaya, shine muttasil. Maddul munfasil, a samu harafin maddi ya zo amma a kalmar ta ƙare, sabuwar kalma ta fara da hamza, shine maddul munfasil. Sai maddul badal. Maddul badal shine mu samu hamza gata nan a baya, sai ta ƙarasa cika mana ƙa'idar harafin maddi guda uku. In ta samu kisra, mu ga yawun a gaba, imanan. In ta samu damma, mu samu wawun a gaba, utul kitaba. In ta samu fataha, mu samu alifin a gaba, ya ayyuhal ladhina amanu.
Sai maddi na huɗu, shi kuma zai zamto ƙarƙashin maddin da ake kira maddul asli ne. Wannan maddul asli yana da suna guda uku. Maddul asli ana ce mai kuma maddul ɗabi'i ko? Ɗabi'i. Yana da suna guda biyu, maddul asli ko ka ce maddul ɗabi'i. To shi a ƙarƙashin shi galibi in kana karatun Qur'ani ƙarshen ayoyi, qul a'udhu bi rabbin nas, qul a'udhu bi rabbin nas, nasi ne. Wannan sukun din zaka ba ta aiko, amma ka san dai wannan harafin maddi ne ko? Kuma harafin baya ya samu fata, dama alifin ne ko? A gaba hamza aka samu? Sukun aka samu? Dama mun ce maddul far'i, maddul far'i ƙarƙashin shi ne, dan muna da asalin abin mu haka yake aiko. Almad ya kasu gida biyu, akwai maddul asli, akwai maddul far'i. Yanzu mun dawo kan maddul far'i, maddul asli, maddul asli wanda shine kuma maddul ɗabi'i. Sai muka ce yanzu mutum da ya ce qul a'udhu bi rabbin nas, ka da kace annas ba tsayawa kai a wajen ba, sai ka ce wannan maddan asali ne. To amma an kace mai maddul asali kayi, amma yana da asalin sunan shi, aya ta kai ƙarshe sai kuma ka ci birki a wajen, suna ce maddul aridul lisukun, maddi ne wanda ya bujiro saboda ka tsaya akan sukun, asali ba annas ba ne, annasi ne, amma da yake ka tsaya akan sukun din, shi yasa ka ce maddul aridun lisukun. Me ya kawo sukun din? Bijirowan sukun din ya zo ne saboda ka ci birki a wajen, saboda aya ta kai ƙarshe. Qul a'udhu bi rabbil falaq, akwai maddi a wajen? Al falaq, falaq, akwai harafin ma maddi a wajen? Babu. Kenan nan ba ruwan da mu ce maddul asli ko maddul aridul liskun. Min sharri ma khalaqa, muna da kes da shi. Wa min sharri ghasiqin idha waqab, ba min sharri nafasati fil uqad wa min sharri hasidin idha hasad, duk ba mu da shi. Amma wannan min sharri waswasil khannas, khannas, muna da harafin maddi, muna da shi. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad, tabbat yada abi lahabin wa tabb, ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, idh qul ya ayyuhal kafirun, kafiruna, kafiruna, ba ga wawan ba, harafin baya ba ya samu damma ba, sai ka ce maddul asli ne, ko kuma ka ce tunda aya ce ka kai ƙarshe ce maddul aridul lisukun. To asali me bambanci tsakanin maddul asli da maddul aridul lisukun? Shi maddul asli shine ka dinga haɗuwa da shi a tsakiyan aya kawai, a tsakiyan aya kana ta karatu a tsakiyanta, maddul asli, maddul asli, maddul asli. Idza jaa nasrullahi wal fath, wannan wanda kenan dama jaa maddul muttasil ne ko. Wa ra'aita, ƙarƙashin wannan sai mu ce a karkashi akwai abin da ake ce ma maddul lin da kuma sifatul lin. Ara'aita falyabudu rabb hazal bait. Ku kalli abin da ya faru a nan. Bait under maddul far'i, mun ce mun ɗauki yanzu maddul aridul lisukun wanda yake zuwa ƙarshen aya ko. To akwai wanda yake zuwa kuma da wani irin salo, shine asali muna da ya'un mai sukun, harafin bayan ta mene? To wani lokaci zaka iya samun ya'un mai sukun, harafin bayan ta sai samu fata, shi ma maddi ne, amma kuma ana ce maddul lin. In ya zo a ƙarshen aya maddul lin, in ya zo a tsakiyar aya sai ka ce sifatul lin. Li'ilafi Quraish, Quraish, ku ra raish, ya umme sukun amma harafin baya fata, amma a ƙarshen aya sai ka ce maddul lin. Wallinu min hal ya Wa wawun sukkina inin fitahun qabla kullin. Idan aka samu wawun asali muna da damma ne a harafin baya ko? To amma kaga da ya'un da wawun wani lokaci zaka sun zo ma da fataha. Idan suka zo da fataha shine maddul lin. Idan sun zo a tsakiyan aya ne kana karatu a tsakiya sai ka ce sifatul lin. Maddul aridul liskun in ya zo a ƙarshen aya maddul aridul liskun. In a tsakiya ka gan shi kawai zaka ce maddul asli, zaka dinga cewa maddul asli ko maddul asli ko maddul dabi'i. Yanzu fa mun ɗau guda huɗu kenan kuma a gaba. Mun samu bakwai kenan. Kamar ya mun yi maddul a nan, mun yi muttasil, munfasil, badal. Yanzu a nan mun dawo mun yi maddul aridul lisukun, maddul asli, mun yi kuma maddul lin, sifatul lin. Maddul lin in ya zuwa ƙarshen aya, falyabudu rabb hazal bait alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Wawun mai sukun, amma harafin baya a madadin ya samu damma sai ya samu fata. Ƙarshen aya maddul lin. Amma wannan khawf ɗin inda ya zo a wata aya ne mai tsawo sai muka ga khawf ɗin a tsakiya muka wuce, sai mu ce sifatul lin. Amma ya zo a ƙarshen aya wurin tsayawa sai mu ce maddul lin. Yanzu mun ɗau maddodi guda bakwai. Mun dawo hutu za mu ƙarasa sauran. Ko mai tambaya?
A wanda far'i guda nawa ne kwata-kwata?
Man sai a karatun gaba.
Wannan guda nawa ne?
Ban so in iyakance su, na fi so muna ɗauka in mun kai ƙarshe sai mu gano okay yanzu waɗannan guda kaza ne, yanzu waɗannan guda kaza ne, saboda maddul far'i ɗin ya kasu mana gida biyu. Akwai wanda sanadin shi hamza ne, akwai kuma maddul lazim, shi kuma guda huɗu ne, kalami, harafi. Kalami guda biyu ne, kalami musakkal mukhaffaf, harafi musakkal mukhaffaf, huɗu kenan. Aqsamu lazimun ladaihim arba'a wa tilka kilmiyyun wa harfiyyun ma'a kilahuma mukhaffafun musakkalu fa hazihi arba'atun tufassalu wa in bi kilmatin sukunun ijtama ma'a harfi maddin fa huwa kilmiyyun waqa, zuwa ƙarshe. Saiwa wa mislu za in arada sukunu waqfan ka ta'lamuna nasta'inu aw qaddima alhamzu ala al-maddi wa za.
Malam, wato adal sukun shi ne zan cewa kenan duk wanda
Duk maddul asali da ya zo a ƙarshen aya shi ne. Ba wahala. A ba wani wahala. To, to sai kamar yadda muka yi bayani farko cewa wannan shine darasin da za mu rufe karatu da shi saboda hutun azumi da yake tahowa. Akwai tafiye-tafiye, akwai abubuwa dai da yawa ba. Abin da nake so in ce in rufe da shi shine, da Allah ku saurara. Watan da za mu shiga nan da wata ɗaya inda rai da lafiya, watan Qur'ani, watan Ramadan. Kuma gashi mun yi karatu mai tsawo na koyon ya za a karanta Qur'ani. Kowa ya gyara Qur'anin shi ya kakkaɓe wanda zai iya, ya yi iya ƙoƙari ko so ɗaya ya sauke izu 60 a watan Ramadan ko so ɗaya. Mai yiwuwa wannan Ramadan ɗin ita ce ta ƙarshe da za ka yi a rayuwarka. Shi ne ya fi komai sauƙi. Mu yi iya ƙoƙari kada mu yi wasa da haka ɗin. Mai yiwuwa ita ce Ramadan ta ƙarshe da za ka yi a rayuwanka. A ce ka yi saukan Alƙur'ani. To ya zan yi in sauke Ƙur'ani a watan Ramadan so ɗaya? Kullum izu 2 ne. Bayan sallah asuba in izu 1. Kan kwanta da dare in tabbata na zauna na yi izu 1. Shikenan gobe ma in na yi asuba kan in tashi a wajen da Qur'ani na in zauna in izu 1. Da daddare ma in izu 1. Kaman wasa ina yi in na yi izu 1 na in sa zaren nan. In na zo na yi na biyun in sa zaren nan. Sai ka kawai abin da zai faru shine 27 ga wata ga kanan ka gangaro kana wuraren wasama'i suratul jumu'a. Ka gangaro. Wanda yayi nashi ne a ladan shi a masakin shi, wanda bai yi ba ba abin da za a rubuta mai. In yayi niyyar yayi bai yi ba za a ba shi ladan niyya, amma wanda yayi niyya yayi kuma ladan su ba ɗaya ba ne. Sai ya sa kaset yana sauraro yana kallo yana bi. Inda mai kaset ya biya shi ma yana bi. Dama inda yake ba shi wahalan biyawa mai kaset ɗin yana biyawa ya je ya sauri ya gyara.
Jazakumullahu khairan, barakallahu fikum. Allah ya sa mu azumi lafiya. Assalamu alaikum.